أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأولين والآخرين محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجهم. Yan uwa, assalamu alaikum. Asadallahu ayyamakum wa taqabbala a'malakum. Allah subhanahu wa ta'ala ya sada mu da duk alkhairan da suke cikin watan Ramadana, alfarmar uban tafiya alkhatam sallallahu alaihi wa alihi. Muna bahasi ne akan abin da yake da alaka da tsoron Allah da tasirin shi a rayuwarmu da muke yi ta wannan duniya ɗin. Na faɗa ba na so abin da yake da alaka da tasirin tsoron Allah a lahira a wannan bahasi ɗin ya zama na waiwaye shi. Na so kawai ne in kalli abin da Alƙur'ani ya faɗa da bayanan da suka gangaro daga iyalan gidan Annabi kan tasirin tsoron Allah a rayuwar al'umma. A zamammaki da kwanakin da suka gabata muna ƙoƙari ne mu bayyana tasirin tsoron Allah a rayuwar mutane ɗaiɗaiku. Wanda mun faɗa akwai tsoron Allah a rayuwar mutane ɗaiɗaiku, akwai kuma tasirin tsoron Allah a al'umma. Amma hanga Alƙur'ani akwai mutum mai tsoron Allah, amma hanga Alƙur'ani akwai al'umma mai tsoron Allah. Mun yi bayanin daidai gwargwado a lissafi na zahiri da muke kallo da ayoyin Alƙur'ani na fa'idar mutum ya ci tsoron Allah. Wani abu ne da zai more mishi a duniya, morewa kuma ta gaske, zai ga buɗi, zai samu kyakkyawar rayuwa, haka 'ya'yan shi za su ci wannan moran. Wannan Alƙur'ani ya yi alkawari, kuma wa'ana abu ne da a waƙi iya muna ganin shi. Masu tsoron Allah ka tattauna da su za su gaya ma da gaske akwai more a ciki har a wannan rayuwar ta duniya. Yanzu muna so mu ce al'umma mai tsoron Allah, wato al'ummar da ta samu ko za ta samu duk abin da take so na moran rayuwa. Al'umma ce da sama da ƙasa komai na tafiya daidai gwargwado yadda ya kyauta da dacewa. Ba matsalar rayuwa a cikin wannan al'umma ne, sai dai wata jarabawa. Amma al'umma mai tsoron Allah al'umma ce da yana nufin komai zai tafi daidai. Za a bi doka da oda, ba wani mai taka doka, la ta Allah wala dokar ƙasa maulana. Ba ha'inci, ba zalunci, ba sata, ba kisa, ba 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 duk wani abu da ake so a zama babu a al'umma. Wannan yana nuna al'umma mai tsoron Allah babu wannan. Wala Allah wani ya ce, Judi, wannan ba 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 ɗin da kake faɗa wani abu ne da kowa yana so a duniya, musamman ma mu da maulana in ana lissafin duniya kowa ya fi mu morewa, alhaku wal insafu zuwa yanzu. Amma yanzu bahasi shine ya za a yi ba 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 ɗin nan da kake ta faɗa ya zama babu su, ba ba ɗin nan ya zama babu su. Yana da buƙatar mu ji tsoron Allah, mu yi aiki. Tsoron Allah yana nuna mu yi aiki. Ai ba hannunmu yake ba. Wasu matsalolin masu gudanarwa ne ila akirul qa'ima. Maulana, masu gudanarwar me yasa suka yi mana? Saboda ba mu ji tsoron Allah ba ne. Kana nufin kawai da mun ji tsoron Allah sai su daina? Eh mana, ku ji tsoron Allah ku gani in ba su daina ba. Ɗaya daga cikin abin da yake wajibi Da mai tsoron Allah yana buƙatar shi shine umarni da ma'arufi da hani da almunkari. Wannan wajibi ne, kowa yana faɗa. Masu yi mana me yasa suke mana? Saboda kawai mun zura ido, mun kama hannu, mun zauna. Maulana, malaman nan masu ta tafsiran nan na Alkur'ani, wallahi ka ce sun manta da ayoyin umarni da ma'arufi. Maulana, har suka tattara suka kare mu da maulana mu ji tsoron Allah. Eh, da gaske mu ji tsoron Allah yana da kyau, amma wane tsoron Allah? Tsoron Allah da zai ba da natija, mai umarni da ma'arufi da hani da almunkari, tsoron Allah da ma'anar shi ta gaske. Ba mu zo ga asasin abubuwan da yake sabbaba ma al'umma bala'i ba, amma kuma an zo ana ƙayyade su da wasu abubuwan da suna da nasu amfani, amma makullin warware wannan matsala ɗin, miftahu sadadin ɗinsu, ba wannan iya ayyukan ba ne maulana. Miftahu sadadin ɗinsu na gaske tsoron Allah da ma'anar shi ta gaske, wanda a cikin shi akwai umarni da ma'arufi da hani da almunkari. Masu zaluncin nan mu ce musu ya isa haka. Muna da buƙatar rayuwa mai kyau, ba wannan da kuke ɗora mu a kai ba. Wannan misdaƙi ne na al'umma mai tsoron Allah. Kuma in ya zama al'umma muhimmi a gurinta shine wa zai zo ya gina al'ummar nan su taimaka mishi, wane ne zai ruguza al'umma su ce mishi ya isa haka. Wannan yana nuna cewa al'ummar da take da wannan to za ta kai ga natija, za ta zama al'ummar da ake buga misali da ita a duniya. Mutum shi ba zai yi zalunci ba, kuma ba zai bari a zalunci shi ba, ba zai ɗauki kayan wani ba, kuma ba zai bari a ɗauki na wani ba, ba zai yi ha'inci ba, kuma ba zai bari a yi ha'inci ba. Lokacin da aka ce al'umma take wannan, wannan yana nuna duk matsalolinmu da muke fama da su maulana gabaki ɗaya ka cokar za ka neme su menene ka rasa su. Amma me yasa muka ganin suna aukuwa? Wala maulana, ko za mu riƙe sallah ita kaɗai, da gaske sallah tana da ginshiƙi ce daga cikin ginshiƙan addini, amma ɗaya daga cikin natijar ta kai mu menene? Tsoron Allah. Azumi ya kai mu ga tsoron Allah. Muna so rayuwarmu wannan ta al'umma ta yi kyau, muna da buƙatar mu ji tsoron Allah da ma'anar shi ta gaske. Mu ba za mu yi ba daidai ba, kuma ba za mu bari a yi muna ba daidai ba. Kawai in za ka yi kalma biyu. Amma ko za ka yi daidai, ma damar za ka ƙyale wani ya yi ma ba daidai ba, wannan yana nuna ba za ka daina ganin ba daidai ba. Al'umma ko za ta yi daidai, ma damar za ta bari wani ya rinka ba daidai ba, wannan yana nuna sai sun ci gaba da haɗuwa da menene ba daidai ba. Koyarwar addini, kai ba za ka yi ba daidai ba, ba za ka bari wani ya yi ma ba daidai ba. Za ka yi daidai kuma za ka kira wani ya yi daidai. Wannan sai a ce al'umma ce mai tsoron Allah. Kuma mu je mu bincika a duniyar nan, da waɗanda suka yi imani da addini da waɗanda ba su yi ba, duk gurin da muka ga an ci gaba, to za mu tarar ana daidai kuma ana ƙoƙarin a hana ba daidai ba. Wannan ne zai zama an more. Amma duk abin da za mu yi ba wannan ba ne, to al'ummar nan dai ba za mu samu al'umma ta ƙwarai ba. Ba kawai sunan shi a baki ba maulana ila akir la, aiki ne. Dama tsoron Allah aiki ne maulana. Me tsoron Allah? Ka aikata wajibai, ka ban muharramai. Wajiban nan da duk ma'anarsu, muharraman nan da duk ma'anarsu. Ɗaya daga cikin menene? Al'umma ta mai tsoron Allah ita ce al'ummar da take daidai kuma take hani da ba daidai ba. Ba daidan nan ba, kowa ya yi shi, kowa ya yi shi.
Kila a ce ba daidai ba in miskini katulun makatulun irin mu yayi mace mai shi za mu gaya mai ba daidai kake yi ba, amma wanda ya sabbaba mai ba daidan ba yana sama in ya wuce mu ce ranka ya daɗe ila akirul ba. Muna da buƙatar al'umma mai tsoron Allah a mahanga Alƙur'ani ita ce wacce za ta yi ji tsoron Allah, za ta yi daidai kuma ta sa a yi daidai, ba za ta aikata ba daidai ba kuma ba za ta bari a yi ba daidai ba. Bari in ɗauki misali a wannan wata na Ramadana. Ka lura in ka je gurin da mutane ba ruwansu don sun ga mutum ya yi ba daidai ba. Kila muƙaddara yana tafiya kan hanya yana cin abinci da rana, ko da ko matafiyi ne. Al'ummar da ba ruwanta da ya kamata, za ka ga irin wannan zai sake ya ta yi, ta yadda ma wani lokaci zai iya yiwa ma lafiyar shi kalau. Wannan ba wai ina so in buga misalin takawa ba ne, la, ina so in buga misalin abin da zai sauƙi mutane su gane. Lokacin da ya zama ba ruwan mutane ya bambanta da gurin da in an ga yana yi za a ce yi da mun san kana da uzuri, amma saboda kiyaye alfarmar Ramadana bai kamata ka zo cikin al'umma kana cin abinci ba. Al'ummar da suke wannan maganar za ka ga yadda za a yi ta'amuli da shan ruwa har daga wanda ya halatta ya bambanta da menene waɗanda ba sa yi. Wannan kaga ba wani abu ne da yana da uzuri a addinance, kila matafi ne bai da lafiya, amma za ka ga a al'ummar da ya san cewa in an gan shi yana ci za a ce wani ko da kana da uzuri ka kiyaye alfarmar Ramadana. Wannan yana nuna zai rinka taka tsantsan fa ina ne zai bayyana ya yi shi ba. Wannan kaga ba fa laifi yake yi ba, amma kuma al'ummar mu da suka ɗauka in sun ga mutum na yi sai sun yi mai magana. Wannan yasa za ka ga mutum yakan samu muhalli da ya dace da zai ci menene abincin shi. Ma damar a wannan abin har da mutum yana da uzuri a addini, amma al'umman mu da suka ɗauka za su yi magana ana taka tsantsan. Ina maulana ga masu cutar da al'umma? Me yasa suka ci gaba da yi? Saboda al'ummar ce ta ga dama ta ƙyale su. Al'umma za ta iya canza komai, za ta iya gyara komai. Ma damar sun haɗu na sunansu al'umma suna so a yi daidai, to dole a yi daidai. Wannan wanda kike so ya yi daidan nan kowane ne dole ya yi daidai. Wannan yasa in al'umma ba ta son daidai, to ko mala'ika Allah subhanahu wa ta'ala zai sauko mata ya zama zai jibinci al'amarin gudanarwarta. Ma damar al'umma ba ta so daidai ba, a wannan al'umma ba za a yi daidai ba. Ko da ko mala'iki ne yake gudanar da al'amuransu. Amma ko shaiɗan ne aka samu su shugaba, ma damar suna so a yi daidai kuma za su sa shi dole sai ya yi daidai, ma damar yana so ya zama shugabansu, to sai an yi daidai a cikin al'umman nan. Yanayi za su ce wa malam ba haka muka yi da kai ba, daidai muke so a yi mana. Zai ce ai ku yi haƙuri, gwada ku nake yi. Ko shaiɗan ko aka sa. In ka ga ana ba daidai ba, al'ummar ne suka yarda a yi ba daidai ba. Amma ma damar suka ce ya isa haka, wannan yana nuna ya isa haka. Allah yake cewa al'umma mai tsoron Allah. Wannan ina yin lissafi ne na zahiri kafin in zo ayoyin Alkur'ani. Kuma mu gwada mu gani. Duk bala'o'i da musibobin nan da ake gani maulana, hallin su ƙwaya ɗaya ne, shine mu muke so hakan ta ci gaba da gudana. Yau muka ce ya isa haka, ba wannan rayuwar muke so ba, daidai muke so a yi, dole a yi menene, dole a yi daidan nan. Amma me yasa muke ganin ba daidai ba? Saboda ba muna so a yi daidai ba ne hakikatan ba. A baki muna faɗar muna so a yi daidai, shi ma ba da surar da wanda baya daidan zai gane eh da gaske muna so a yi daidai ba. Wa illa ko a baki muke cewa daidai muke so, balma wani lokaci bai buƙatar magana ba, ko a kwali muka rubuta muna so a yi daidai, wanda baya daidan ya gane da gaske muke yi sai ya yi daidan nan.
In ko bai yi daidai ba, ya san cewa to yana da buƙatar ya jaye ya ba waɗanda za su yi daidai guri su zo su wa mutane menene in daidai. Wannan wani abu ne waƙi'iya ce. Duk wani guri al'umma da take so a yi daidai kuma ba ta son ba daidai ba, za ta yi daidai kuma zana so a yi daidai kuma ba za ta bari a yi mata ba daidai ba, ka tabbata wannan al'ummar za ta kai ga gaci. Amma an ga Alƙur'ani zai ce wannan al'umma ce mai tsoron Allah. Allah yake cewa bayan kun yi wannan daidan da masu daidai za su yi muku na zahiri, ni kuma ina da wasu abubuwa da zan ƙara muku. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ard. Me nake so a gurinku? Ku yarda za ku yi daidai, kuma za ku yi umarni da a yi daidai, kuma ba za ku yi ba daidai ba, kuma za ku hana a yi ba daidai ba. Allah ya ce in kuka yi haka kun gama naku aiki, za ku ga daidai ƙari akan wannan zahirin da kuke gani. Ni kuma zan buɗo muku albarkoki daga sama da ƙasa. Al'amurra za su tafi daidai. Bayan nan ni kuma zan buɗo muku da albarkoki da yanzu ina da ikon in yi muku su. Amma lokacin da ba ku yi daidan nan ba, za ku ga ba daidai ba, kuma Allah zai buɗa muku la, Allah zai ƙyale ku. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya mana yanzu, wanda wani lokaci malamai da ba sa so a ce ba ruwan Allah a ciki za su ce, ya za ka ce ba ruwan Allah, ina ruwan Allah ko a ciki? Allah ya gaya mana yaushe zai sauko mana da albarkokin nan sama da ƙasa, mu yi daidai, mu ji tsoron shi. Tsoron Allah nan shine mu yi daidai, mu hana wanda baya yin daidai abin da ba daidai ba. In muka ce mu ba za mu yi ba, ba za mu hana wanda yake ba daidai ba ba daidai ba, sai kuma bala'i ya sauka da musiba kuma mu ce Allah ya kawo. Ina ruwan Allah a ciki? Allah me yake ce mana? Lau anna ahlal qura amanu wattaqau, za su yi daidai, za su hana ba daidai ba, za su yi umarni da ma'arufi da hani da almunkari, za su yi sallah, za su yi azumi, za su yi zakka, za su yi hajji. Daga ciki akwai umarni da ma'arufi, za su yi daidai kuma za su hana a yi ba daidai ba. Wannan kaɗan muka yi haka rayuwa za ta canza, abinda muke mafarki zai haƙaƙa. Yaushe Allah zai yi mana in mun yi namu? Namu shine menene? Amanu wattaqau. Ɗaya daga cikin tsoron Allah, ba mu yarda ba a yi ba daidai ba, za mu yi daidai kuma ba mu yarda a yi ba daidai ba. Amma duk abin da za mu yi, ma damar ba wannan a ciki, har yanzu tsoron Allah mu bai kammala ba. Kuma sharaɗin Allah ya sauko mana da albarkokin sama da ƙasa bai haƙƙaƙa ba. Yaushe zai haƙƙaƙa? Mu yi daidai kuma mu hana a yi ba daidai ba, kuma za mu iya. Wannan yasa kowa in an tashi yana cewa menene? Al'umma ita ce gwamnati, al'umma ita ce ƙasa, 'yan ƙasa su ne ƙasa. Wannan yana nuna in daidai ake a ƙasan nan su suka bari, su suke so a yi daidai. Ba daidai ake ba su suka zuba ido da kowane irin dalili suka ga ana ba daidai ba. Saboda haka muna da buƙatar menene? Mu zama al'umma mai tsoron Allah, mu zama 'yan ƙasa nagari masu daidai, masu kuma cewa su ba su yarda a yi musu ba daidai ba. Kuma muka yarda ba za a yi ba daidan nan ba fa, ba fa yi buƙatar ta da jijiyoyin wuya fa. Da kowa zai haɗu ya ce daidai muke so mu gani a ƙasarmu, dole a yi daidan nan fa, dole a yi daidan nan malam. Me yasa ba a yi? Saboda waɗanda za su ce a daina ba daidan ba, kowa ya kama hannu ya riƙe maulana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.